Bismillahir Rahmanir Rahim. Mundo, babi na 37. Hijabin ta da ke kan gadon ɗakin ta janyo ta saka ta fito. A hankali ta murɗe handle na ɗakin ta shiga. Arab na kwance kan gadon da gajeren wando sai singlet. Bai rufu ba, don akwai sa da jin zafi. Ga shi yau garin ya ɗauki zafi sosai. Munda idon tana kai kansa ta yi saurin damtsa ido. Tana laluba bango har ta kai wurin kujerun. Ta yi saurin kwanciya. Arab hannunsa ya kai kan switch ya kashe don ya ji shigowarta da kwanciyarta. Munda hijabin ta je yana takura ta, ta cire tana lullaɓe jikinta da shi. Minal baccinta ya zama ragagge, yau ma kwance take amma ba baccin take ba. Tunanin yacce za ta fitar da Munda rayuwar Arab take, ta zama mallakinsa. Ta saka wannan ta warware wancan. Tashi ta yi zaune tana cizon leɓɓanta na ƙasa ta ce, "Wallahi ba gudu ba ja baya sai na auri Yaya Arab. Ba zan taɓa haƙura da shi ba matuƙar ina raye." Ta ba kanta tabbacin hakan. Yanzu haka za mu zuba ido muna gani yaron nan ya yi aurensa ya bar yarinyar nan cikin damuwa, kuma ba matakin da za mu ɗauka. Momi ta faɗa tana kallon Alhaji Hussaini, wanda yake duba wasu takardu. Ɗagowa ya dube ta ya ce, "Wa ya faɗa miki sun ci bilis? Sanin kanki ne ba a taɓa ni a kwana lafiya, ki zuba ido kawai ki yi kallon yacce za ta kaya." Momi ta jinjina kai ta ce, "Haka nake son ji. Dan bai kamata a ƙyale su ba wallahi, a nuna musu ba su isa ba." Alhaji Hussaini ya yi wani shu'umin murmushi da shi kaɗai ya san manufarsa. Momi daɗi ta ji a ranta don babban burin ta yanzu a ɗauki fansa kan su Ummi. Su zo su durƙusa gabansu su nemi yafiyarsu, su nuna da na sanin abin da suka aikata a gare su. Mun da tunanin baffan ta bacci ya ɗauke ta, wanda ta yi mummunan mafarki, wai ta koma rigar Jijji. Su Laddo da sauran mutanen riga sun ce ita ta kashe Maccido. Sun biyo ta za su ƙona ta, tana kuka tana roƙonsu. Cikin baccinsa mai cike da natsuwa yake jiyo shashshekar kuka. Filo ta ɗan jawo ya ɗaura kansa don ba sa kariya ya daina ji. Sai dai ji ya ma kamar sautin ya ƙaru. Filon ya cillar gefe ya taso. Jin sautin daga wurin Munɗo yake fitowa. Bedside lamp ya kunna ta haskaka ɗakin. Ya sauko yana nufar ta cikin ɓacin rai ya ce, "Ki min shiru ko?" Bata ji sa ba, sai ma ci gaba da ta yi. Cikin tsawa ya ce, "Na ce ki min shiru, get out." Ya nuna mata ƙofa. Munɗo sai take jin muryar nasa kamar a cikin mutanen. Sautin nata ya ƙaru tana wata shashsheka. Ɗago ta yi da ƙarfi. Hijabin da ta rufe ya sauka jikinta. Ƙanƙame sa ta yi kam tana cusa kanta jikinsa, wanda a cikin mafarkin wurin ɓuya take nema. Ta zagaye hannunta da jikinsa. Ƙirjinta na manne da nasa. Wani yar ya ji a jikinsa ya soma ƙoƙarin ɓamɓare ta jikinsa. Cikin faɗa ya ce, "Ke meye haka? Sake ni. Don Allah kar ku kashe ni. Allah ba ni na kashe baffana ba." Mamaki ya kama sa, mafarki take ko rashin hankalin nata ne ya motsa. Tabbas akwai motsi a kanta, ya kamata ya kai ta wurin masu duba ƙwaƙwalwa. Jikinsa take sake shigewa. Ya fisge ta da ƙarfi, ta yi saurin buɗe idonta. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wai, alhamdulillahi, wallahi ba zan koma riga ba. Danejo Allah ya ƙara haɗa mu, amma ba na fasa zuwa." Tsaki yana ture ta. Ta yi baya kamar za ta faɗi ta yi saurin riƙe kujera. "Idan ba za ki riƙa addu'a kafin ki kwanta ba, kada ki sake kwanar min a ɗaki. Allah na yi," ta faɗa a marairaice. Wani tsakin ya sake ja, ya hau gado ya kwanta da takaicin ta katse masa barci. Shi gaskiya Ummi ba ƙaramin aiki ta haɗa shi da shi ba. Mun ɗauko jiki sanye ta koma ta kwanta. Har lokacin tana ɗan jin tsoro. Addu'o'in da ta karanta ne ta ji sanyi bata san sanda bacci ya sake ɗaukar ta ba. Washegari Mundo ta riga sa tashi. Ta yi siɗif-siɗif ta fice zuwa ɗakinta. Ta yi wanka don har yau bata fara sallah ba. Kwana 5 take yi. Ta shirya cikin yunifom ɗinta ta fesa turare yacce ba zai hau mata kai ba. Ta saɓi jakar makarantarta ta fito zuwa wurin su Ilham. Arab yana zaune kan dining table yana shan tea. Ta zo ta wuce. Har ta kai ƙofa ta ji muryarsa. "Ke baki iya gaisuwa ba ne?" Cak ta tsaya tana juyowa ta ɗan duƙa ta ce, "Ina kwana?"
Lafiya, ya amsa a daƙile. Ta juya ta fita ya girgiza kai. A falo ta samu Ummi da 'yan biyu su ma sun shirya ta gaishe da Ummi. Ta amsa tana cewa, "Ga sababbin hijaban ki, kin san yanzu ke matar aure ce. Wannan ya yi ƙarami. Kina sawa ki kwaso sauran ki ba wa su Ikram." Ta ce, "To Miyatti." Ta karɓa ta saka wanda ya saukar mata har gwiwa. Sai Ilham suka kalle ta suka ce, "Amaryar Yaya Arab."
Shiru ta ita ba ta son ma ana haɗa ta da shi, kawai ba yadda za ta yi ne. Suka fita zuwa makaranta. Wani tica ke sanar da ita zuwa third term JS3 za a saka ta ta zana Junior WAEC tare da sauran, yana fatan za ta iya. Ta ba sa tabbacin za ta iya. Kaf makarantar ba wanda ya san tana da aure, sai mai makarantar wanda da izininsa ya yarda ta canza hijab, wanda kaf babu mai sa wanda ya kai girman nata. Arab tun shigarsa ofis Faruk ya kira sa a FaceTime suna hira. Cikin zolaya ya ce, "Yaya, ina amaryarmu?" A take Arab ya haɗa rai. Ya ce, "Kana so na ɓata maka rai ne?" Kunnensa ya kama kamar yana ganinsa ya ce, "Tuba nake babban yaya. Oya wuce ka je ka yi karatu. Akwai wasu ayyuka da zan duba."
Faruk ya ce, "Ok ya Arab, Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin." Ya kashe wayar ya ajiye gefe. Faruk ta ɓangarensa ya yi dariya ya ce, "Na so ina Najeriya na ga drama ɗinsu da Mundo, don na san zaman nasu akwai kallo." Ya yi dariya sai kuma ya ce, "Zuwa gaba kuma za su iya ƙullewa fa da soyayya." Ya miƙe yana shirin zuwa library na cikin school ɗin ya yi karatu. Arab wasu files ya ɗauko ko yana going through, yana lissafin kuɗaɗen da aka kashe a investing wani sabon business na bag da za su yi da wani kamfani. Wayarsa ta yi vibrating, alamar shigowar message. Hannu ya kai ya ɗauka, baƙuwar namba ce ya buɗe, da tunanin ko cikin customers ɗinsa ne. Ina hankalinka da tunaninka yake da ka auri wacce baka da cikakken masaniya akan asali da tushenta? Sau uku yana karanta message ɗin zuciyarsa na zurfafa a tunani. Wa ya masa text ɗin? Lambar ya kira a kashe. Baya ya yi da kansa yana jingina da kujerar, ya soma nazari. Maganar da ke cikin text ɗin gaskiya ne. Bai san cikakken tarihin Mundo ba, hasali ma bai damu da sani ba. Ya bi zaɓin Umminsa ne. Shin ita ma Ummi tana da masaniya akan asalin yarinyar? Don shi dai bai ji an je nema masa aure ba, duk da ba mayar da hankalinsa ya yi kan auren ba. Ganin tunanin na neman ci masa lokaci, ya watsar yana ci gaba da aikin da ke gabansa. Kai ma ana tantamar tsantsanku, amma kana tunanin na wasu? Da wannan ya kau da maganar a ransa. Jauro tun da ya je ya ga matar nan ba Daneji ba ce, duk yake jin ransa ba daɗi. Ga takaicin shishshigin da Salama ta mai na sanar da Mundo mutuwar mahaifinta, amma yana addu'ar Allah ya bayyana ta ba da jimawa ba. Salama ta lura da sanyinsa, yana zaune a bakin gado yana ɓallo maɓallan riga. Ya ɗan kwanta baccin rana. Hala haƙƙina ya soma fita kanka, dukiyar da aka yaudare ni da ita kai ma suna neman hana ka. Bai kula ta ba, don shi abubuwanta sun soma daina damunsa. Gyara ya yi zai kwanta, ta tuntsire da dariya ta ce, "A haye kaɗan ma kenan wallahi. Ai ba ku isa ku munafurce ni ku je ku ga daidai ba." Jauro kwanciyarsa ya yi banza da ita. Ta tashi ta fita tana surutai. A falo ta ci karo da Bilal ya shigo a bugensa, yana tangal-tangal kamar zai faɗi. Gizo ya ga tana masa kamar Mundo. "Babe, kin dawo ne?" Ya faɗa cikin maye. Ya ƙarasa kusa da ita yana ƙoƙarin kai hannunsa kan ƙirjinta. Hannunsa ta buge da ƙarfi ta ce, "Kai jar buhun ubanka, wacce kalar ƙwaya ka sha yau?" "Umma, wai ke ce? Allah na ɗauka Mundo ce." Ya faɗa yana yarfa hannu tare da tuntsirewa da dariya. A hasale ta ce, "Ba Mundo ba ce, uwar Mundo ce, shashasha kawai." Ta ja tsaki tana zama kan kujera cikin takaici, komai ya jagule mata cikin kwanakin nan, amma za ta saita komai. Mundo kam bayan sun dawo makaranta ba su tarar da Ummi ba, ta tafi barkar 'yar wata ƙawarta. Mundo zamanta ta yi wurin su Ilham suna kallo suna hira. Duk da ita sama-sama take yi, don daga ta tuno Baffa sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Sai kusan la'asar Ummi ta dawo, suka mata sannu da zuwa a tare. Ta amsa tana duban Mundo ta ce, "Me kike a nan baki je ɓangaren mijinki ba?" Maraice fuska ta yi ta ce, "Ummi, zaman can ba daɗi ni kaɗai. Ai ba da jimawa ba na san zai dawo. Kuma idan miji ya dawo tarbarsa ake a zauna a yi hira da shi." Ummi ta faɗa mata cikin lurarwa. "Hmm, to Ummi," kawai ta ce, amma ita kam ba za ta iya ba. Ya mammangare ta. Ummi ledar da ta shigo da ita ta miƙa wa Mundo ta ce, "Turarukan wuta ne na siyo miki. Ki riƙa zubawa a abin yin turaren kina kunnawa." Godiya ta yi wa Ummi ta karɓa. Kana ta tafi rai ba daɗi. Sai da ta tsaya falo ta zuba turaren kala uku ta kunna. Kana ta wuce ɗaki. Ta tuɓe yunifom ta yi wanka. Ta fesa turare.
Ta saka atamfar ruwan hoda, bata tsaya shafa komai a fuskarta ba, ta yafa ɗankwali a kanta. Ta fito falo ta kunna TV tana kallo, don ya ɗebe mata kewa. Arab da ya dawo sai da ya fara biyawa wurin Ummi, ya tarar an dama mata fura, nan ya zauna ya sha sosai. Bayan ya kammala yake sanar da ita buɗe gidan mai ɗinsa. Ta nuna farin ciki sosai ta masa addu'ar alkhairi. Ya nisa ya ce, "Gobe za a yi taron buɗewa. Ummi, ke da su 'yan biyu tare za mu je." Kallonsa ta yi ta ce, "Matarka fa?" "A'a Ummi, ba sai ta je ba. Ai kuwa ba wanda ya fi cancanta ya je ma kamar ita, don haka da ita za a je. Mota ɗaya za ku shiga, ni da su 'yan biyu mu biyo ku a baya." Arab ba damar musu da Ummi, amma ji yake kamar ya ce ya fasa taron gaba ɗaya, don ya san ko shakka babu sai ta kwafsa masa a wurin, wataƙila ma ta yi shigar da za ta kunyata sa. Haka ya bar wurin Ummi rai a jagule. Arab akwai spare key hannunsa, da shi ya yi amfani ya buɗe ƙofar falon har ya shigo, Munɗo ba ta sani ba. Ta yi nisa a kallo. Arab ya shigo ya ɗan kalle ta kaɗan kana ya wuce ɗaki abinsa. Ya watsa ruwa, ya kunna data a wayarsa. Yana buɗewa saƙonni ya ci karo da su na UC. "Hello handsome" kaɗai ya gani a farkon saƙon. Ya rufe saƙon ba tare da ya duba ba. Ya ci gaba da replying saƙonni masu muhimmanci. Munɗo sai da aka kammala fim ɗin sannan ta duba lokaci 9:02. Baki ta ɗan kama ta ce, "Ashe lokaci ya tafi, bari na tashi." Miƙewa ta yi ta ɗan gyara falon inda ta zauna, don Ummi na sanar da su duk sanda guri ya ɓaci a gyara shi, in su ba za su iya ba su kira masu aiki. Ita kuwa ba ta ga aikin da zai gagare ta ba. Kicin ta shiga bayan ta gama, ɗan neman abin da za ta saka wa cikinta, don sam ba ta jin cin abinci, dama ita ba gwanar cin girki ba ce, ta saba tun ruga da shan madarar shanu. Firij ta buɗe ta ga kwali an rubuta fresh milk, ta san milk na nufin madara, ta ce, "Wani abu sai birni, yanzu madarar shanun ce aka yi ma haka? Tab, mu ruga ai sai dai ka sha a ƙwarya abinka." Ta ɗauko ta buɗe murfi ta fara sha. Jin sanyi da daɗi ya sa ta sha fin rabi ta mayar da sauran firij. Ta yi murmushi, tana sake kallon robar tana raya ina ma Baffanta yana raye ta kai masa. Zuciyarta ta karaya, a ranta tana tuna Baffanta, yadda yake kawo mata madarar shanu ta sha, sai ta ƙoshi. Mutuwa kenan mai raba ka da masoyinka. Ta yi zancen tana komawa ɗaki. A zatonta har lokacin Arab bai dawo ba.
Bari ma na yi sauri na je ɗakin na kwanta kafin ya dawo, ta faɗa tana cire kayan jikinta ta saka na barci. Arab yunwa yake ji, amma baya son cin abinci mai nauyi da daddare. Ya tuna akwai fresh milk ɗinsa a firij, hakan ya sa ya miƙe ya fito zuwa kicin. Munɗo ta fito daga ɗayan ɗakin ta shiga nasa hankali kwance, ganin baya ciki ya sake tabbatar mata bai dawo ba. Gado ta kalla ta ga wani guri ya ɗan tattare, gyarawa ta fara tana cewa, wataƙila ma ya tsaya zance wurin budurwarsa, shi wannan ma wa ya san zance kala nawa yake zuwa a rana, ta faɗa tana taɓa baki. A ranta ta ce, oho, shi ne zai ta shan wahala gun yawo. Ta kwanta ta yi addu'o'in kwanciya barci ta rintsa ido, tana jiran zuwan baccin, wanda tunanin Baffa ke ta sake dawo mata. Arab yana ɗauko kwalin ya ji an sha sosai, wani takaici ya kama sa, ya san babu wacce za ta sha sai ita. Ya mayar yana buga murfin firij ɗin don ba zai iya sa bakinsa a abin da ta sha ba. Mugun ƙyanƙyami yake ji, wataƙila ma ba ta brush, ya ayyana a ransa. Haka ya dawo ɗakin, ganin ta kwance ya je gab da ita da tunanin yaushe ta shigo, yana tuna taron da za su yi gobe. Ummi ta ce dole ta je, dole ya sanar da ita kafin ta yi barci. Kusa da ita ya ƙarasa ya sa ƙafa ya ɗan hamɓara ƙafar ta kaɗan, ta yi saurin zabura, ya haɗa rai ya ce, "Da izinin wa kika sha min fresh milk?" Ido ta shiga ƙiƙƙiftawa tana wasa da yatsun hannayenta, duk a tsorace, kafin ta ce, "Aradu ni ban sani ba." Kallon ta yayi yana sake jin takaici. A haka zai je da ita wurin taro? Kwaɗayi kawai, ya faɗa tare da nufar gadonsa ya kwanta. Miƙewa ta tana son ta ba shi haƙuri don yadda ya kalle ta ta san duka ƙila zai mata cikin dare. Tana tashi ta fara tafiya, shi kuma ya kashe fitilar. Garin juyawa ƙafarta ta harɗe da hijab ɗin da ta lulluɓa, ji kake tim ta faɗi. Arab miƙewa ya sake kunna fitila. Yawun bakinta ta haɗiya ganin yana kallon ta ta ce, "Aradu ban kula ba." Kayan baccin da ke jikinta ya kalla ya kau da kai daga gun da sauri ya ce, "Just go to sleep don Allah."
Ba na son ɓacin rai, silly kawai. Munɗo ta yi saurin jan jiki komawa ta yi ta kwanta, tana nanata kalmar kwaɗayi. Don ta sha madarar shanu shi ne zai ce mata haka, abin da ga shi nan da yawa a ruga. Tana ta mita ita kaɗai a ranta har barci ya kwashe ta. Washegari, bayan sun taso makaranta kamar kullum sai da Munɗo ta biya sashin Ummi. Ta ce, Munɗo ki je ki shirya kin ji, za mu je taron buɗe gidan mai na mijinki, kuma ki yi ado mai kyau, ki saka las ɗinki mai ja da bulu, yana nan cikin akwatin kayanki. Ta ce wa Ummi to, ta tashi ta nufi ɓangaren su. Da safe ba ta wani gyara gidan ba, hakan ya sa ta sake gyarawa ta sa turaren wuta, sannan ta shiga wanka tana yi tana tunanin yadda za su je wurin da shi. Arab gaba ɗaya ya kasa natsuwa a ɗaki, tunaninsa kawai kada Munɗo ta kwafsa masa, ga shi ya gayyaci manyan mutane. Ummi ma ta sa ya tura wa su Alhaji Hussaini gayyata. Kai ya zama dole na je na ga wacce kalar shigar ta yi, kada ta kunyata ni. Ya tashi tsaye yana gyara zaman hularsa, ya kalli madubi, shi kansa ya san ba ƙaramin kyau ya yi ba, cikin shaddar sawa gambari, light blue sabuwa dal, ɗinkin tazarcen da aka yi masa ya bi jikinsa. Ya fito zuwa ɗayan ɗakin, ya tura ƙofar ɗakin a hankali. Idonsa ya sauka kan Munɗo wacce ke tsaye bakin madubi tana faman juyi tana ganin ta haɗu. Les ɗin da Ummi ta ce ta saka shi ne jikinta ya zauna ɗas, ta yi wani ɗauri tsakiyar kai. Ta lafta jan-baki ja ya yi yawa, ta ja gira a dole kwalliya za ta yi, irin wanda ta ga mai kwalliya na yi da bikin Yaya Arab da aka musu. Fuskar ta daɓe-daɓe da foundation, ta ɗauko ƙaton mayafi ta lulluɓa, wanda sam bai shiga da kayan ba, ta saka takalmi masu tsini. Ba ta ankara ba suka murguɗe mata ƙafa, ta tafi za ta faɗi. Arab ne ya yi saurin riƙe ta. Idanu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin, in har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka.
Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number, domin wannan layin na business ne kawai.